A Jummala, abin da dama nake so in gaya miki. Ba komai dama ya kawo ni daman wajen ki ba.
Mai gida, ina jin ka.
Eh, tun kafin sauran matan su ji mu, zan gaya miki wannan kalmar cikin ruwan sanyi.
To.
Eh, Jummala, ki haƙuri dan girman Allah. Dan alfarma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Dan Allah ki haƙuri.
Wannan haƙurin na menene to ni ka?
Eh, wallahi inyamura na gano.
Inyamura?
Wallahi wata inyamura na gani, in kin ganta kin san inyamura akwai iya girki, akwai iya miya, akwai iya soyayya. Inyamura na gani kuma zan aure ta, kuma kin ga ba zai yin aure wannan inyamura ba kina wannan gidan, kin ga dole na sake ki. Dole za ki haƙuri ki koma gida a je a ci gaba cin tuwo miyar kuka kamar yadda aka saba kullum.
Yanzu mai gida, duk soyayyen da nake nuna maka a banza?
Wallahi.
Inyamura ka gano zaka aura.
Wallahi ni ma ba san raina ba wallahi.
Allah ya bada sa'a.
Eh, ni ma ba san raina ba, wallahi ba san raina ba. Ya zama dole ne saboda wannan inyamur in ba aure ta ba akwai matsala. Jini na zai iya hawa, jini na zai iya hawa ya tara hawa.
Ni kuma kaga bana so jinin ka ya hau saboda farin cikin ka nake so.
Allah sarki. Kuma wallahi haka nan zaki haƙuri, wallahi kin je gidanku, wallahi na sake ki yau. Ki haƙuri, na sake ki, je ki gidanku. Kin ji ko? Eh, jin malaji ki na sake ki.
To mai gida.
Yawa. Wallahi ba san raina ba.
Gashi.
Eh?
In na tafi ka karanta.
Eh?
In na tafi ka karanta.
Saƙon, okay, na tafi in karanta. To shikenan. Allah sarki, baiwa Allah. Wai gashi wai ungo an ka tafi ka karanta, wala ta ban tausayi. Wallahi kuma ni inyamuran nan dole sai na aure ta, yana kawo ta cikin gida. Mijina, dan Allah ka yi haƙuri, dan Allah ka yi haƙuri, sakamakon wata matsala ban gaya maka ba tun a baya. Gaskiya ina da ciwon zamani, cutan S. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, la ilaha illa.